Ba yadda ba a yi da ni ba in kai bawan Allah nan kotu, ba yadda ba a yi da ni ba in maida masa martani.
Kai Barau munafiki ne kai. Ƙofa kai munafiki ne. Duk ɗan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne.
Ina girmama malamai. Wannan mambarin da yake zaune a kai ba abun wasa ba ne. Ba zan maida masa martani ba.
Allah wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne. Maciya amana, azzalumai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafukai ne.
Amma zan samu lokaci, zan neme shi duk inda yake. Wannan bayanin da na maka, zan je in masa wannan bayanin, kuma na tabbatar da cewa zai gamsu. Zan kuma nuna masa jihadi da na rinka yi wa Najeriya da arewacin Najeriya a majalisar tarayya.
Barau Maliya, Ubangiji Allah ka ƙwace mulkin da ke hannunsa. Kujerar da yake nema nan gaba, Allah ka haramta masa. Ƙofa Allah ka kwafe shi. Duk wanda zai saka hannu a cikin wannan takardar, Allah ka lalata rayuwarsa, Allah ka firgita shi, Allah ka cire masa natsuwar rayuwa.
Amma inda na ga dama, da zan maida masa martani in ce, dan Allah ka bani misali ɗaya na wani abun da na taɓa yi a majalisa na yaƙan arewa. Sai aka zo aka kawo wani tsari kawai, duk inda ka shiga arewa sai a ce an kawo dokar haraji kaza kaza da sauransu. Mutane suka yi ta turo min wani bidiyo, aka ce wani malami wai ya ce a'a, su ko ba su ne masu tashiwa a majalisa su yaƙi duk wani abu da zai taimaka wa arewa. Ba yadda ba a yi da ni ba in kai bawan Allah nan kotu, ba yadda ba a yi da ni ba in maida masa martani. Wallahi masa ba.
Ina son wannan.
Ai ga muka shiga ma magana, an kwata da hankali ne ma magana. To ba yadda ba a yi da ni ba, wallahi ce ba zan maida masa martani ba. Na ɗaya, ina girmama malamai. Wannan mambarin da yake zaune a kai ba abun wasa ba ne. Ba zan maida masa martani ba, amma zan samu lokaci, zan neme shi duk inda yake. Wannan bayanin da na maka, zan je in masa wannan bayanin, kuma na tabbatar da cewa zai gamsu. Zan kuma nuna masa jihadi da na rinka yi wa Najeriya da arewacin Najeriya a majalisar tarayya. Amma inda na ga dama, da zan maida masa martani in ce, dan Allah ka bani misali ɗaya na wani abun da na taɓa yi a majalisa na yaƙan arewa ko kuma yaƙan interest na arewa. Ya kaga ya ɓata mun suna. Me na taɓa yi? Babu ko da, sai dai maka ƙirga abubuwa da muka yi na taimakawa arewa. Amma ya ce an ce ku ne kuke tsaya a majalisa. Kawai sai ce subhanallahi. Kawai sai na koma ɗaki na yi nafila, na ce ya Allah, ka san gaskiya, amma shi wannan malamin na yafe masa, kuma zan nema duk inda yake zan je in masa bayani. Amma ni na san Allah tun da yake ka san gaskiya, duk magana da malamin nan zai yi ba zai bata musu suna ba, duk yawo da wannan nan za su yi. Sai na rufe wannan shafin gaba ɗaya. Mutane har yau ana tura mu. Ko ka duba kana malami ka ce a kai ɗan gata, ina yiwa ya san wane ne ya san shi ko ɗan gata wajen Allah da sauransu. Ka sani ko ni na fi ka daraja wajen Allah, ko ni zan yi addu'a Allah ya karɓa, shi da yake ganin shi malamin ya yi addu'a. Ba na son shiga wannan magana ma in yi kalamai kamar ma ina maida masa martani, domin ina ganin girman sa.
Kamar
Amma kaga abin da na gaya wani, sai na ce kaga malamin nan, abin da ya kamata yi da ya ji wa'annan abubuwan ana cewa Ƙofa ya ce, ko bai sanni ba ya san yadda zai yi ya same ni, ya ce a gaya wa Ƙofa ina so in gashi. Malami ne, zan ji wai menene wannan abun ne da ake cewa. Saboda haka mutane sai suka juya maganan abin da ake cewa an kawo doka da za ta cutar da arewa, su Ƙofa sun riƙe dokan, sun ce dole sai an yi doka. Sai kuma ka kula na rage maganganu, da ne za ka je da a gidan rediyo nan, gidan rediyo ta ja baki na ne shiru. Yanzu in ba ku ba, babu wanda na yi magana da shi. Wannan ita ce interview ɗina na farko da zan yi a Hausa ma, wai in ce a'a, zan yi bayani akan abubuwan da ke faruwa.
Saboda haka kai Barau munafiki ne kai. Ƙofa kai munafiki ne. Duk ɗan majalisar da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Duk sanatan da ke goyon bayan sa wannan hannun munafiki ne. Allah wanda ya kirkiro ma haraji shi ma munafiki ne. Maciya amana, azzalumai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafukai ne ku. In har za ku iya fitowa frankly Ku jefa mu cikin masifa, wallahi sai mun kira sunan ku one after another. Wallahi duk wanda ke da hannu akan saka hannun nan, duk wanda yake da ta cewa akan sai an jefa mu cikin bala'in nan, wallahi sai mun kira sunan shi mu roƙa mai bala'i. Kuma za ku gani. Maganar harajin nan da muke ta yi, kun san an tura abin nan majalisa, kuma wa'annan azzaliman suna shirin sa hannu a ciki, har da majority leader na Kano, ba ni sunansa, Barau Maliya. Ya Allah, ku ce amin. Ya Allah.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan haraji, Allah ka haramta masa mulki a Najeriya. Ya Allah, duk wanda ya saka hannu akan wannan harajin dan ya ci zaɓe nan gaba, Ubangiji kujerar da yake kai Allah ya sa ya rasa ta, wacce yake haƙo Allah ka hana masa. Ya Allah, ka ɗora masa ciwon da kuɗin da ya tara ba zai ji daɗin su ba. Allah ka sanya abin da ya tara ya ƙare a jinya a asibiti a ƙasar waje, kuɗin su ƙare ya dawo Najeriya mu zauna. Allah ka tsawaita rayuwarsa a wulakance. Allah ka tsawaita rayuwarsa a ƙasƙance. Maciya amana, azzalumai, mayaudara, maha'inta, wallahi kun tabbata munafukai ne ku. Wallahi duk wanda ya saka hannu akan wannan takardar, na rantse muku da Allah munafiki ne shi, kuma ba wanda ya isa ya canza sunansa daga shi munafiki ne, domin alƙawarin da muka yi da ku ba ku cika mana ba. Ana rama wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi la nasaddaqanna wa la nakunanna min as-salihin.
آتيتنا لئن آتانا من فضله لنصدقن.
La in atana. Bayan nan wala nakunanna.
لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum, daga cikin munafikai. Kasan suratul Tauba da ta dinga jero wa minhum, wa minhum, wa minhum, wa minhum, sahabbai sai da suka fara kallon juna suka ce to yanzu za a fara kiran suna, saboda duk wata siffa ta munafikai sai da Allah ya kawo ta cikin suratul Tauba. Duk wani shege yana ciki. Kuma kun tabbatar mana lalle ku Kanawa ne, ko da mai kazo an fi ka, har a munafurci wallahi mun yadda kun fi mu. Ka ci amanar mutanen Kano, wallahi ka zalunce mu. Mu ma da muke makwabtaka da Kano, wallahi ba mu yafe maka ba. Wallahi jama'a, ina gaya mana da babban murya, haɗarin wannan harajin ya fi haɗarin cire wannan tallafin. Fitinar da za mu shiga, Allah ne kaɗai zai iya fitar da mu. Kuna kallo fa yanzu, kuɗinmu ne, kuɗinmu ne, namu ne, halaliyarmu ne. Yau za ka tafi POS a ce maka babu cash. Za ka je banki, wai in ana ganin ƙima ka ne a ɗauki 10,000 a baka. Duk hada hadar da za ka yi sai dai ka je banki. Duk abin da ka mallaka sun sani. Kuma harajin nan kawai sai dai ka ji alert an cire maka. Kun yaudare mu a wuta, babu ita. Kun yaudare mu a ruwa, babu shi. Kun yaudare mu a hanya, babu hanyar. Kun yaudare mu a lafiya, ba lafiyar. Kun yaudare mu a ilimi, ba ilimin. Kun yaudare mu a tsaro, babu tsaron. Kun ce za ku tallafi 'yan kasuwa, kun ki taimaka musu. Za ku tallafi manoma, kun ki taimaka musu. Allah wadaran naka ya lalace. Allah wadaran naka ya lalace. Ndume, Sanata Ndume, Allah yi masa albarka.
Amin.
Allah ka yalwata mana irinsu.
Amin.
Allah ka cika masa burinsa.
Amin.
Duk abin da ka san zai dace da Ndume, ya Allah, Allah ka bashi.
Amin.
Barau Maliya, Ubangiji Allah ka ƙwace mulkin da ke hannunsa.
Amin.
Kujerar da yake nema nan gaba, Allah ka haramta masa.
Amin.
Kofa, Allah ka kwafe shi.
Amin.
Duk wanda zai saka hannu a cikin wannan takardar, Allah ka lalata rayuwarsa. Allah ka firgita shi. Allah ka cire masa natsuwar rayuwa. A ce mu ba mu da wakilan da za su tashi su yi kishin al'ummarsu, sai dai ku yi kishin aljihunku. Kuma in Allah ya yarda, yanda ba mu ji daɗi ba, in Allah ya kuma ba za ku ji daɗi ba. In Allah ya kuma ba za ku ji daɗi ba. Kun ɗauka Allah manta da mu ne? Wallahi mu Allah bai manta da mu ba. Muna da yaƙini wannan azabar da kuke gana mana, mu kafara za ta zame mana. In Allah ya ta dalilin wannan abin za mu tafi gidan aljanna.
Ku ji daɗin a nan duniya. Ai mata'ud duniya qalil.
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah ya ce kuna gaya muku mata'ud duniya qalil, jin daɗin duniya dan kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, ita lahira ita tafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce ka daidai da fatar dabino ba. Fatil. Idan ba ku gane karatun ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana tafiya ta kama su, sai manzo Allah zo wucewa jikin wasu kabarruka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahuma la yu'azzaban, waɗannan kabarruka guda biyu ana musu azaba. Wa ma yu'azzibani min kabir. Annabi ya ce ba wani abu yasa ake musu azaba ba, amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fa kana yamshi bin namima, shi annamimi ne, duk wani mugun kuduri shi ke kaiwa majalisa. Yi akwai annamimancin da ya wuce wannan? Akwai munafurcin da ya wuce wannan? Kun mutane har yau ba su gane ba fa. Wannan harajin idan aka gama hada shi za a kasa kashi 100, za a cire wa hajiya babba kashi 30, gwamnatin tarayya. Ku ji da kunnen ku da kyau, ku ji gashi na ina kada kunne na, kowa ya kada nashi ya ji. Kashi 70 za a raba wa gwamnatocin jihohi, amma jihar da ta ba da hada ta kasuwa ita ce mafi tsoka. Jama'a, wata jiha kenan?
Lagos.
Minhum takhruju alfitna wa ilaihim ta'udu. Dama su suka kirkiro dokar, dukiyar ina za ta koma? Allah kawai da ranar yabo. Wani malami yayi wa'azi, yayi wa'azi kan wannan bala'in da za mu shiga, ya gama mu gane ba, ya ce fa satazkuruna.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Sarki Malam Yusuf Sambo she ya hango.
إن الله بصير بالعباد.
Wallahi wata rana ina zaune nan masallacin Juma'a da Malam Yusuf Sambo yayi wani bayani, wani bayani, ya ga haushin shi muke ji hadda ni. Ya ce fa satazkuruna ma aqulu lakum, ashe ranar za ta zo, gashi nan kuma Allah ya kawo. Wallahi tallahi ga ta nan muna cikin. Malala saka ma da alkhairi. Mun gaba ji haushin ka, gashi ne yanzu muna ta ji haushin juna mu ma. Wallahi tallahi a nan garin wannan abun ya faru ranar Juma'a, kuma wasu daga cikin ku suna masallacin a lokacin nan fa. Ni iya imani na da Allah gani nike malam kawai yana faɗa da musulunci. Wallahi tallahi wannan shine abin da ke cikin raina. Wa'azin yake amma zuciyata kamar ta fashe. Ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Mala Allah saka ma da alheri.
Amin.
A yanzu da muka ji a jikinmu, wallahi tallahi Allah ya kiyaye. Wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah na ganin duk abin da bai yake aiwatar. Wai ba ku tunanin za ku mutu ne? Ba ku tunanin za ku mutu ne? Ana ta shirye-shiryen yadda za a ci zaɓe mai zuwa. In Allah da ba za ku ci ba, ku ce abin.
Amin.
In Allah da ba za su kai labari ba, ku ce abin.
Amin.
In Allah da sai Allah ya darkake su, ku ce abin.
Amin.
Yan ƙasa ne mu. We are Nigerian indigene. Wallahi ɗan ƙasa ne, ina da yanci, an zalunce ni, kuma dole in nemi yanci na. Kuma kuna magana ne a matsayin ku na shugabanni, ni ma ina magana ne a matsayina na shugaba. Duk wata hanya da ake bi a yi maslaha, mu muka tallata ku. An cuci al'umman nan, aka fito muka ce muku babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Jama'a, har roƙon Allah na yi, Allah ya aiko da ruwa ran da za a fita zanga-zanga ne. Ai sati yana ruwa, dudan kare martaba ku.
Ashe ku ba tamu ce a gaban ku ba. Ya za mu shiga masifa, ya za mu shiga bala'i? To Fir'auna ma a cikin kabari mai Allah ya ce da shi? Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Allah ya ce wuta ce muke gitto masa safiya da marece, wa yawma taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Wa yawma taqumu sa'a, ran da kiyama za ta tsayi, adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, za a shigar da Fir'auna da mutanensa zuwa ga mafi tsananin azaba. Wallahi duk wanda ya cuci wani ya sani akwai katon katon, akwai package package na azaba da bala'i da masifa da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i da Allah ya je masa a cikin kabari. Wala nuziqannahum min al'azabi ladina.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ce wala nuziqannahum min al'azabi ladina, za mu dandana musu azaba mafi kusa, duna al'azabi lakbari, gabanin babban azaba. Al'adina ita ce azabar kabari, gabanin babban azaba wutar jahannama. La'allahum yarji'una, tsammanin za ku dawo ku bar wannan zaluncin da kuke. Wa man arada an zikri.